Mutuwa rigar kowa, lallai duk mai rai sai ya ɗanɗani mutuwa. Wannan taron al'umma ne a wajen sallar jana'izar shugaba, abokin zama, haziƙin ɗan jarida, wato marigayi Alhaji Ibrahim Abdulaziz, inda kuma aka kai shi ga makwancinsa da ke unguwar Damare a ƙaramar hukumar Yola ta Kudu a jihar Adamawa.
يا رحمن يا رحيم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. آمين. اللهم كل وليك الحجة بن حسن. آمين. صلواتك عليه وعلى آبائه. آمين. في هذه الساعة. آمين. وفي كل ساعة. آمين. وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا. آمين. حتى تسكنه أرضك طوعا. آمين. وتمتعه فيها طويلا يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين.
Ya kasance mutumin kirki abin koyi ga al'umma. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Al'umma da dama sun nuna jimaminsu ga wannan babban bango da ya faɗi a Najeriya. Mahaifiyar Ibrahim Abdulaziz ta nuna alhinin rashin ɗanta da kuma bayyana kyawawan halayensa.
Kullum zai gaishe ni, zai je zai ya ce muka gaisa, da muka gaisa ya ce mini to muna hanyar Bauchi, za mu tafi Bauchi jiya ne. Na ce to Allah ya kai ka lafiya ya dawo da kai lafiya. Lokacin da kuma na ji an ce an yi accident a kaza ana zagayawa, na ce Allah ya ji kansa. Abinda na faɗa na ce Allah ya sa ya huta, kowa da hanyarsa.
Ibrahim Abdulaziz ya yi aiki a kafafen yada labarai da dama ciki da ma wajen ƙasar nan, inda a ko'ina ya je ba a sarrafuwa da shi.
Ba na iyalin nasa ba ne kadai, na Najeriya ne baki ɗaya. Allah ji kansa da rahama.
Sunana Shehu Ibrahim Bello Soho. Na zauna da Ibrahim Abdulaziz kamar shekara 2. Shi Ibrahim Abdulaziz kyakkyawan hali ke da shi. Kana ƙarami zai yi da kai, kana babba zai yi da kai. Allah ya ji kansa, mu kuma Allah ya kyauta ƙarshen mu.
Mutum ne wanda tsayayye a cikin aikin jarida, kuma wanda ba zai bar komai ba sai ya tabbata ya cimma burinsa a baiwa jama'a abin da suke su ji ko su gani. Saboda haka wannan gibin gaskiya za a daɗe ba a samu mayar da shi ba. Allah ya ji kanshi da rahama.
Shine mutum na farko wanda ya fara ce min ka zo in kai ka kafan yada labarai kai aiki a wannan wurin. Gaskiya babban abin da zan tuna shine Ibrahim Abdulaziz, na yi rashi babban wa a gare ni, kuma na yi rashi ɗan uwa a dukkan ɓangarori da janibi na rayuwa na baki ɗaya. Fata na dai gare shi Allah ya sada shi da masoyin shi a ranar kiyama.
Kafin rasuwar Ibrahim Abdulaziz, wakili ne a sashen Hausa na Muryar Amurka a jihohin Adamawa da Taraba. Yana kuma aiki da West African News Pilot, sannan yana aiki da kafar Gotel Communication. Ya kasance mawallafin jaridar Adamawa Times da Voice of Arewa da sauran kafafen yada labarai masu yawa. Ya kasance fitila ga kafar Voice of Arewa. Ibrahim Abdulaziz ya kasance uba abin koyi ga 'yan jaridu baki ɗaya. Ismaila Muhammad ya kasance amini ne ga marigayi Ibrahim Abdulaziz.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wata babbar katanga ta faɗi, musamman a ɓangaren aikin jarida. In ka lura, Ibrahim aikin jaridan shi ba ɓangare ɗaya ba, wanda duk wanda zaka ga akasarin wanda suka shahara aikin jarida zaka sun shahara a aiki ne ta ɓangare ɗaya, amma shi ya shahara ɓangare na aikin print da kuma aikin electronics. Wannan ba ƙaramin baiwa bace Allah ya bashi. Mutum ne wanda za a iya ce mai is a born journalist, ba wai ya samu abu na ɗin ba ne, haka Allah ya yi shi da wannan baiwan na aikin jarida. Kuma mutum ne wanda ya zauna da mutane lafiya, ya riƙe mutane. Abin da nake ba iyalinsu shine zan ba su haƙuri da wannan babbar rashi. Kuma rasuwan Ibrahim Abdulaziz ba wai rasuwa ba ne ta wani ɓangare, rasuwa ne ta gaba ɗayan mu 'yan Adamawa, rasuwa ne ta 'yan Najeriya gaba ɗaya. Kuma in ka lura dai, Abdulaziz mutum ne mutum na mutane. Tunda nake da Abdulaziz ban taɓa ganin ya faɗa da kowa ba. Idan Abdulaziz ya maka laifi zai ce maka wani kai haƙuri, bai da girman kai. Mutum ne wanda duk lokacin za ka gan shi za ka rinka ganin haƙoran shi a waje.
To, Allah ya ji kan Ibrahim Abdulaziz, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa shi a gidan aljanna. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Muhammad Sadiq, sashin Hausa Na Voice of Arewa.
وارحمنا بعدهم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.